Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke kawo muku a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka daga bakin manya-manyan malamanmu daban-daban. A wannan lokaci insha Allahu za mu kawo muku ci gaban tafsirin Alƙur'anin mai girma na rana na huɗu, wanda babban shehin malamin nan namu wato a Sheikh Dr. Nasida Abubakar Goron Dutse Kano yake gabatarwa. Wannan shine zama na huɗu a azumin watan Ramadana na shekara 2024, wato shekarar 2024 kenan. Allah Ubangiji ya ba mu ikon saurara, sannan kuma Allah ya ba mu ikon amfani da abin da malam ya koyar da mu daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Amin. A yi sauraro da kallo lafiya.
Alhamdulillah. Akwai aya ɗaya da aka ce aya ƙarshe ba mu fassara ƙarshenta ba, cewa
ومن يريد بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. ومن يريد شنو ƙarshenta ta
wa man yurid fihi bi ilhadin wa zulmin nuziquhu min azabin alim.
نعم.
Mun fassara ta? A yo a ciki yake, ai an gama ayar. Sawa'un al'akifu fihi wal bad, nan muka tsaya ko nan muka fassara. Sai muka shiga maganar sulhun Hudaybiya. To aka gama wannan kuma sai muka tsaya. Wani ya turo mun da takarda cewa ba mu karasa wannan ba, ba mu karasa fassara wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin ba. To ina ga saboda ya zama karatun ya tafi tartiban, ba za a ce a sake jan ayar ba kuma, tunda aka sake jan ayar zai zama kuma an ɗauko wani tafsiri daban, ko kuma a ce sai mun maimaita da abin da muka yi jiya. To amma tunda an zo dama daidai nan ne, yanzu in mun tashi kawai zan ɗora tafsirin ne kawai, ba sai ka ji ayar ba malam.
Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alimin. Ana magana dai kan masallacin harami. Allah yake cewa duk wanda ya nufi, ka ce wa muni ta baka ta nemo maka. Duk wanda ya nufi ɗakin Allah harami bi ilhadin, da wato ilhadi shine shishigi, bi zulmin da zalunci, nuziquhu min azabin alimin, sai mun ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Babu wani wuri ko babu wani abin da ma na harka ta wato zunubi da Allah ya ɗora irin wannan abin fiye da wato akan ɗakin Allah. Duk abin da Allah zai bawa zai yi, sai in yayi sannan Allah zai kama shi. Amma Abdullahi dan Mas'ud yake cewa da mutum yana ya faɗi yana adanin wani gari mai nisa da Maka, sai ya burin in ya je Maka zai sabo, tun a sannan sai Allah ya masa azaba. Buri man yurid, wanda ya kullaci zai yi sabo a Maka, to nuziquhu min azabin, irada kawai, nufi, ba ka aikata ba, to sai Maka ce mai wannan. Shi yasa mutane su kiyayi wannan. Ba ka je ma, ba ma ka shirya cewa za ka je, dan akwai waɗansu wai a can suke saɓon Allah. Sai an shirya duk a nan bai maka ba, sai ka shirya ka je Baitullahi harami, a nan ne kake haɗuwa da abokan saɓon ma, a yi saɓon Allah. Kaga ka je kuma ka dawo lafiya, ka dawo kasuwanci ya wuce lafiya, wallahi baka wuce lafiya ba. Wannan azabar da Allah ya ce zai ɗanɗana maka, zai ɗanɗana maka ita tun a duniya.
Idan dai baka ganta ba tun kana da lafiyarka, to sai ka zo rashin lafiya, sai ka zo mutuwa, ka ga azaba mai raɗaɗi irin wanda ba a yi wa wani ba, domin Allah ne yi alkawari. Saboda haka a kiyayi wannan, ba ma a ce za a yi nufi ma sai Allah ya yi kamu. To bare ina a je a aikata, to a kiyaye. To
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
Allah ya ce wa iz bawwa'ana, ka tuna ya annabin Allah, ya Rasulallahi, lokacin da bawwa'ana muka nuna wa Ibrahim, li Ibrahima, muka yi nuni ga Annabi Ibrahim makanar baiti, muka nuna masa inda gurbin ɗakin Allah yake za a yi gini. Aka nuna masa gurbin, wato ɗakin Allah, dukkanin masallatai ɗakunan Allah ne, amma shi na Makka ɗakin Allah ne da zaɓin Allah. Nan ku kai zaka zaɓi wurin da zaka yi masallaci da kanka. Shi ko can ɗakin Allah ne, shi ya nuna wa Annabi Ibrahim ga inda za a gina masa ɗakin. Bawwa'ana a rainahu, muka nuna masa, ko kuma hayya'ana, muka shirya Annabi Ibrahim, muka shirya masa inda zai mana aiki, inda zai mana ginin ɗaki. Don haka ɗakin Allah wurin mai albarka ne, ɗakin mai albarka ne, wanda ya gina kuma annabi ne. Babu saɓani kan cewa lallai ɗakin Ka'aba shine ɗakin farko da Allah ya sa aka fara ginawa a bawan ƙasa. Wannan babu saɓani, saboda nassi ne Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Farkon ɗakin da aka ajiye don mutane su yi bauta shine wannan wanda yake a Maka. To wai zai ce ba shi ba ne? Kaga ɗakin Allah shine farko. Kuma ya tabbata hadisi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Zarrin yake tambayarsa, ya ce ayyu baitin wudi'a awwalu ya Rasulallahi, wani ɗaki aka fara ajewa farko a bayan ƙasa? Sai ce yake muƙabalan mushrikai da shirka. To ya kai dattijon annabi na Allah a nan, amma Allah na cewa kakkai shirka da ni. To yaya Annabi Ibrahim Allah ya kalla ya wannan irin wannan abin? Allah yana yin sa dan ka kalli shi Allah ne, kuma kowa bawansa ne duk yanda ya kai. Baka ji ba Allah yake cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa laqad hiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakata la yahbatanna amaluka. Mun wahayi gare ka, ba kai ba, duk wani annabi da yake baya da muka yi masa wahayi, mun masa wahayi cewa in kai shirka sai aikinka ya ɓaci. To Allah yana dosar annabawa da wannan, su ne mafifita girma a wurinsa, saboda wani wanda ba shi bai kai ya zaci ya wuce haka, wa ka kai? To da haka sai Allah, amma ba za su yi ba ai. Annabi Ibrahim da ya kakkare gunkuna tun a wannan lokacin yana kaza yana kaza yana kaza, kuna ji kuna ji abin nan, wuta ma za a jefa shi, ya ce a jefa nan inda akan wannan ne. Ai shi ne shugaban masu tauhidi a lokacin kafin Annabi Muhammadu ya zo, babu wani annabi da ya kai shi bayyana tauhidi da sallamawa Allah. To Annabi Muhammadu shi ma shi akwai bahallin kallon zai yi shirka, amma Allah yake cewa idan kai shirka to duk irin wannan in ka ji, to ana tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro. An gane? Shi kuma Allah na da yayi magana da wanda yake so da yanda yake so duka ya isa ne. To Allah ce la in asharakta, Allah ya ce Allah tushrik bi shay'a wa tahhir baitiya, ya ce kuma ka tsarkake daki na ya annabin Allah Annabi Ibrahim. To ai a lokacin ba ma mai bautar ai ko, to tsarkake shi da bai zama ma'amuri ba, a'a ana nufin in an gama shi to a tsarkake shi daga barin mushrikai, a tsarkake shi daga barin dukkan najasa ta datti ta zahiri, a tsarkake shi daga dukkan sabo. Kaji ko? Ɗakin Allah ba wuri ba ne ba da za a yi shirka, ba wuri ba ne da za a yi sabo, kai ba wurin yin wani abu ba ne ba, ba ibada ba. Sai Allah ya ce litta'ifina wal akifina war ruka'i sujudi. Kaji waɗanda suke aka gina ɗakin dan su, shi yasa ake cewa ɗakin Allah Makasudin gina shi a yi bautar Allah, amma waɗanda aka gina aka nufe su da shi su ne al'umma annabi Muhammadu. Ai su ne masu wannan surar, su ne waɗanda suke arruka'i sujud, mu ne bautanmu ruku'u da sujada. Sauran waɗancan suna da bauta amma ba haka take ba. To nan kuma an ce an yi ɗakin Allah a tsarkake shi dan masu ɗawafi, litta'ifina masu ɗawafi, wal'akifina da waɗanda suke masu ukufi, masu lizimar ibadar Allah, ba ɗawafi suke ba, su suna zaune suna ta tasbihi, suna ta karatun alƙur'ani, war ruka'i sujud, wasu kuma sallah suke. Waɗannan su ne macancanta zama a ɗakin Allah. Kuma irin bautar da in kana so, in ka je Ka'aba, in ka je ɗakin Allah, me za ka yi? Wace ibada ce mafifita? Ga me wanda za ka yi bautar yana faɗa. A ɗa'if mai ɗawafi shi aka fara ambata. To ɗakin Allah raya shi in ka je, to ɗawafi shi ne farkon inda iko shi za ka yi ta yi. Kana yi kana tasbihin a cikinsa ai, kana zikirin a cikinsa ai. To wannan shi ne mafifici a ɗakin Allah, domin ai shi ne duk sauran waɗancan ka yi shi a garinku. Ɗawafin fa ne ba aka ce an nuno wasu suna ta gewaye wani wuri ba, shirme. Ai ɗawafi sai ɗakin Allah, dole nan ake ɗawafi. Da aka kaga abin da baka da shi ai sai ka yi. To kaga ɗaya kenan. Sannan aka ce al'akifuna, masu lizima, alƙa'imuna, wanda suke matabbata, matsayewa a wurin da ibada, su ne masu itikafi ɗin kenan, masu lizima da bautar Allah. Wasu suka fassara cewa a ɗa'ifu baƙi da suke zuwa su ne ka tsarkake ɗaki na dan baƙi masu zuwa su yi ɗawafi. Kuma sai kuma alƙa'imina, sai kuma waɗanda suke baƙi da suke na nan ne, su a nan suke, mutanen Makkan ne. War ruka'i sujud, da masu ruku'u da sujada. Wanda waɗannan ayyukan kamar yadda na faɗa su ne ayyukan da ya kamata alhaji ko mai umra ya lizima da su. Ɗawafi, idan ba a samu ɗawafi ba, cikowa ko wani abu, sai a shiga yin tasbihi da zikiri da karatun alkur'ani, ana zaune ga Ka'aba a gabanka. Sai kuma in wannan ba haka ba, ko kuma in kai wannan kai wannan, to kai tashi kai ruku'u kai sujada, kana kallon Ka'aba. Da can doso kake yi kana hasashe, nan ne Ka'aba, dan wani abu ya nuna ma kibiya, eh tafi haka haka yake, ko nan ne din ko ba nan ba ne ba yayi. Tunda dai in dai an samu yaƙini shikenan, sallah ka tayi, alƙibla ka kalla. To yau ko ga ka ga Ka'abar, to ba sai kuma ruku'u da sujada ba. To ana son a yawaita waɗannan abubuwa a nan. Allah ya sa muna cikin masu yawaita su. To
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
To ɗakin Allah an gama shi, dan yanda ƙissar take da kuma yanda tafiyar abin yake na abin nan, domin nan tarihi ake bamu na asalin kafin ma a fara ginin. Shine bawwa'ana li Ibrahima makanal baiti. A sannan ba a yi ginin ba, amma can kuma in mun koma baya cikin ainihin Ali Imrana ko Bakara, za mu ji kuma can kuma ga ginin ana yi. To nan kuma an gama, har an kawo mu an gama ginin, an ɗauko mana farko kuma an zo ƙarshe. Annabi Ibrahim ya gama gina ɗakin Allah a nan, sai aka ce masa azimfin nasu bil hajji, yi shela ga mutane ya annabin Allah da su zo hajji, ka yi shela ka ce su taho hajji. An ce lokacin da wannan aya ta sauka, lokacin da Allah ya gaya wa Annabi Ibrahim haka, kamar yanda yake kamar mai tafsiri ma gashi ya kawo cewa Annabi Ibrahim sai ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, sai ya hau kan dutse na Abi Qubais, ya hau kan dutsen yana shelan, yana karkatawa dama, ya karkata hagu, yana cewa ya ku mutane, Ubangijinku ya gina muku ɗaki kuma ya wajabta muku ku hajjance shi, ku taho ku amsa kiran Ubangijinku. Yana wannan, yana duba gabas, yana duba yamma, yana kudu arewa, yana wannan. Shine azimfin nasu fil hajji din. To wannan amma duk manya-manyan littafai na hadisi sahihai ba su fidda wannan hadisin ba. Ala ayi halin da Allah ya masa umarni da yayi kiran kuma ya kira. A wani riwayar ita ma wadda dai bata zama ta fita a cikin ingantattun hadisai ba, cewa Annabi Ibrahim da Allah ya gaya masa haka sai ya ce to Allah ai ina sauti na zai kai? Ya ce kai dai kai kiran, ni zan isar. Shi yasa aka ce duk wanda ya je hajji yana labbaika Allahumma labbaika, Yana amsawarka ya Allah, amsawarka kiran da kai gashi na ansa. Don haka kiran da Annabi Ibrahim tun wancan yayi, duk wanda zai yi hajji yana tsatsan mahaifinsa ko mahaifin ma yana tsatsan mahaifin, ɗaya mahaifin ma yana tsatsan mahaifin, amma ya amsa. Ya amsa, in dai zai je ya amsa, kuma in ya je yana bayyana wannan amsawar da yi. Wa azzin fin nasi bil hajji ya tuka rijalan, idan kai in ka kira su, Allah ya ce sa zo maka rijalan, wasu suna a ƙafa, wasu kuma ala kulli bamirin, za su zo akan ababen hawa, doki ko raƙumi masu ɗankurarren ciki saboda tafiya, irin ababen hawan da suka saba da tafiya. Ya tina waɗannan ababen hawa za su zo da mahayansu akan wasu suna kan raƙumi, wasu suna kan dokuna, min kulli fajjin amikin, daga dukkanin tafarkui masu nisa za su zo. In kai kiran Allah ce kawai za a zo. Kuma zuwan wasu su taho da ƙafa, wasu su taho kan abin hawa. Shi yasa a nan sai malamai suka ce zuwa haji da ƙafa shi ya fi lada akan zuwa haji akan doki ko raƙumi ko abin hawa. A da kenan na ƙafan ya fi na abin hawa. An gane? A yanzu kuma to sai a ce zuwa haji a mota ya fi a jirgin sama idan za a kwatanta da wancan. Amma Imamu Malik duk bai yarda da wannan ba. Shi ta kawai ya danganta da shi mai matafiyin da kuma makkan inda take. Yanzu dan kana neman za ka samu lada, ka shiga mota ka bi ta can Nijar, ka bulla ta can Burkina Faso, ka bi duk inda ake yaƙin nan sai ka bulla ka bi ta can. Dan kana neman lada, ai kawo jirgin sama kawai, kuma ladan ka yana nan. Ya tina min kulli fajjin amiq.
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Sai Allah ya bayyana sababin da ya sa za a yi kiran Annabi Ibrahim ya kiran su taho. In suka taho suka zo maka, Allah ce liyashhadu manafi'a lahum, su zo ya haduru manafi'a lahum, dan su halarci amfanoni da yake za su samu mahajjata ko ma'umrata a wannan ɗaki na Allah, ko kuma a wannan haji ko a wannan umra da za su taho. Zuwa haji akwai manafi, akwai amfanoni na duniya, akwai na lahira a ciki. Yana daga cikin amfanoni na lahira shine ka shiga wannan ɗakin da mai tarihi wanda Allah ya sa annabin Allah ya gina shi, ko Annabi Adamu ya gina shi, ko mala'iku suka gina shi, ya zama kai ga ka a gabanka, kai ne a gabansa. Ai wannan ya isa sharafi, amfani ne a wannan ɗaya. Sannan na biyu, ya zama cewa kana kiran Allah, kana ambatan Allah, kana addu'a a inda Allah ya ce nan ɗakinsa ne. Shi ya zaɓi wannan ɗakin da cewa ɗakinsa ne, Baitullahi, shi ya ce haka. To wannan ai a ce ba wani wuri da za ka sa gaba ka ce Baitullahi. Masallaci Baitullahi ne amma da zaɓinka. Amma ɗakin Allah Baitullahi ne biktiyarillahi, da zaɓin Allah. Sannan wuri ne na karɓar addu'a. Duk wannan amfanoni ne na ainihin lahira. Kai addu'a Allah ya amsa. Ko da Allah yana amsa ta a ko'ina, amma akwai wurare na ijaba, wannan yana ciki. To kaga ai amfanoni ne na lahira wannan. Kuma sannan ka gama wannan ka tafi ziyara wajen shugaban annabawa. Manafi'a ne, nan ma wani amfanoni ne na ruhi da zai samu. Ka shiga rauda ta annabi da yake cewa rauda ce ta aljanna, ka ji amfani. Ka zama kana tunanin kana kallo wanda ɗin nan ya tafi Baitul Maqdis da daddare, ya hau sama ta ɗaya, ya hau sama ta biyu, ya hau sama ta uku, ya je sama ta bakwai, ya tafi inda can ba sama ba ba ƙasa ba. Yau ga kanan tsakaninka da shi 'yan mitoci ne. Wani irin manafi ne wannan? Kana jin tsakaninka, kana cikin masallacin Annabi, tsakaninka da annabi mita nawa ne? 'Yan mitoci ne. Wannan wanda diye wannan shine nan gashi a kusa da kai. Ka zo kana Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin da nake makotaka da shi gashi nan. Ranka yana jin maka gashi nan wanda kake faɗa gashi nan.
Kuma yana jin ka. Ya tabbata a hadisi na Abu Dawud da Nisa'i da Ibn Majah, ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafificiyar ranar ku ita ce ranar Juma'a. Ku yawaita yi min salati ranar Juma'a, domin yin salati a gare ni ana bujiro min da shi. Sai sahabbai suka ce, to har bayan in ka mutu kana cikin ƙasa? Ya kalle shi ya ce, kai baka san Allah ya haramta ƙasa ta ci naman annabawa ba? A wani hadisin da ya inganta shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yawaita salati a gare ni, duk wanda ya sallama a gare ni za a dawo min da raina in ce in amsa masa sallamarsa. To kana wurin kana sallama yana jinka. Wani irin irtiyahi da jin daɗi zaka ji? Shi yasa fa mafi kyawun abubuwa na ibada abinda kake halarto, abinda kake bautar. Allah ake bautawa, Allah ake bautawa, ba wanda ake bauta, ba za a bautawa Annabi Muhammadu ba sallama, amma za a ziyarce shi kuma za a ji daɗi da ziyararsa. To wannan mun tsaya haka. To liyashhadu manafi'a lahum, dan su halarci amfanoni da yake nasu. Zuwa haji da kake ta yi, me Allah zai ji da zuwa hajinka? Kai ne amfani gare ka. Wa yazkuru smallahi, kuma su ambaci sunan Allah a ina, a yaushe, fi ayyamin ma'lumatin, a cikin waɗansu kwanuka sanannu. Waɗanne ne kwanuka sanannu da Allah yake nufin alhazai su ambaci Allah a cikinsu? Wasu suka ce wannan kwana 10 na farkon Zulhajji kwanuka ne da ake son lalle alhaji da wanda ma ba alhajin ba ya ɗime su gaba ɗaya da zikiri da ambato da ibada. Wasu suka ce a ayyamin ma'alumatin ba shine ba, wannan wacce magana Abdullahi dan Abbas ne. Suka ce abinda ake nufi da ayyamin ma'lumat shine da ranar sallah, ranar yanka kenan, da kuma kwana 3 bayan su, kuma su ne ayyamu tashariki. Wannan wata magana kenan. Amma su irin su Imam Malik da Abdullahi dan Umar suka ce a ayyamin ma'alumatin, kwanaki sanannu da Allah yake nufin ayi zikirin nan shine da ranar sallah da kwana 2 rak bayan sallah. Allahu alamu dai, amma Allah ala ayi halin Allah ya yi umarni da alhazai su yawaita zikiri, kowane motsin ka ya zama zikiri a cikin waɗannan kwanuka na haji. Alama razaqahum min bahimatil an'am, kuma su ambaci Allah a cikin saboda abin da Allah ya azurta shi da shi na daga bahimatul an'ami, shine dabbobin ni'ima. Ni'ima, dabbobin ni'ima aka ce menene su? Sai ka ce raƙumi, sai ka ce shanu, sai ka ce akuya da tumakai. To waɗannan dabbobin na ni'ima, abin me yasa ake ce musu na ni'ima? Saboda dabbobi ne waɗanda Allah ya yi mana su dan mu ci, mu sha nonansu, mu ɗora kaya, su yi mana aiki, kuma ba ma jin tsoronsu. A ya zama ni'ima. Akwai dabbobin da suna nan su ba za ka ci ba, ba za ka sha ba, kuma tsoronsu kake ji. Ai ka san da akwai wani. To kaga wannan ba a ci musu dabbobin ni'ima ba. In ka gansu sai ka kama gabanka. Eh to kaga wannan ai ba dabbobin ni'ima ba kenan. To Allah yana cewa ku gode masa, ku ambace shi saboda ya azurta ku da dabbobi na ni'ima. Ya ba dabbobi ni'ima ba ma. Ai akwai abin da Allah bai hore maka shi ba. Waɗannan su duk Allah ya hore mana su. Akwai abin da Allah da bai hore maka shi ba, sai ka ga wato bai kai rabin ɗan yatsanka na nuni ba shi abin. Rabin ɗan yatsanka na nuni bai kai ba. Amma in yana ɗakin ka ba za ka kwana ba. Ko? Yanzu kai kana nan za ka shiga ɗaki sai ga kir wata kunama ta kir ta shiga ɗakin. Ta yi daidai wajen katifarka. Sai ka sa fulo ka kwanta. Allah bai hore ma ita ba. Bai hore ma ita ba, sai ta cuce ka. To kaga wannan to ba ma a ce ba ma kuna kuɗin cizo ma ba da Allah bai hore shi ba, ba sai ana ka bacci ba. To mu gode wa Allah akan abubuwan da duk Allah ya hore muku, shi sai ki ce musu abubuwa na ni'ima. Allah ya ni'imta mu da su. Fakulu minha.
فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
Fakulu minha, sai Allah ya yi umarni da cewa ku ci daga waɗannan dabbobin ni'ima, raƙuma, dumaki, abin nan, idan kun yi hadaya ko kun yi layya an muku izini ku ci. Wa at'imul ba'isal faqira, kuma ku ciyar da wanda yake mai galabaitacce a talauci, shine ba'isul faqira. Talaka daban, ba'isul faqiri daban. Talaka shine wanda zahirinsa bai ma nuna yana da bukata ba, amma akwai ta. Amma ba'isul faqir daga ganinsa za ga ya riddige yana bukata kawai.
Shi yasa kaga a can Allah yake ta ta'rifuhum bisimihum la yasaluna nasa ilhafa. Waɗannan gashi ba su da shi, amma da ka gansu sai ga ba sa tambaya kowa komai. To wannan shine. Amma wanda talauci ya rididdigar wannan kaga da ka gan shi, to ku ci daga layyarku ko hadayarku, kuma ku bawa, ku ciyar da ba'isul faqiri, mai tsananin talauci. To in aka yi layyaya kenan dole ne sai ka ba mabukaci, kuma dai kai ma an ce ka ci. To me miƙidarin abin da zaka ci, me miƙidarin abin da zaka bayar? Wasu suka ce raba biyu zaka yi. Nan umarnin ce aka yi kulu min ha, ku ci sannan ku bawa ba'isul faqiri. To sai a raba biyu kenan. Ka ci rabi in ragonka ne, ka ci rabi in rago biyu kayanka, ka ba ba'isul faqiri kenan anan rabi. Aka ce a'a, ai ba haka ake nufi ba, wannan haka aka fi so, shi dai haka aka fi so. Amma wasu suka ce uku zaka kasa. Amma zance ingantacce shine ana son dai lalle ka yi sadakar, amma ka iya ci ka iya ajewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cikin hadisi na Buraida, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kulu wa at'imu wa dakhiru, ku ci ku ciyar, kwa iya ajewa ku dan ɓoye ma. Alhaji Ali sai a dan ɓoye ba laifi, a dan kinga tsakurowa ana miya babu laifi. Ya zo a hadisin Sauban, hadisin Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama alayyarsa da yayi ya ce wa Sauban, ka kulan min da wannan naman. Sauban ya ce ban kushe ba, daga Makka tafiya ake ta zuwa Madina, ina dan ebo masa ina bashi yana ci sallallahu alaihi wasallam. To kaga shi ka samu kwanciyar hankali ne dai. Amma fa gaskiya din ana cinye, ba a bawa, ba a bayarwa galiba. In ba sa'a ba wani ma sai kaga yan fince ne waɗanda suka zo suka yi mai aikin a ciki zai kwasa ya basu, wai sai ya ce a ciki wai sadaka ce, ita ce sadakar. A'a, wannan ka biya su ladan su, kai kuma kai sadaka daban. Kuma an so samu ne, abin da yasa Allah ya ce a bawa ba'isul faqir mai tsananin talauci, saboda shi wani watakila sai nan ne zai samu cin nama kamar haka. In ba nan ba ba zai samu ba, musamman ma yanzu, musamman yanzu nama da wanda ya saba cin sa ma ya kusa tuba ya haƙura da cin nama. Ana ta samu wasu abubuwa da suke sa miya zaƙi, shikenan a haƙura da nama. To fa kulu min hawa aidu wil ba'is al faqir. To
ثم ليقضوا تفسهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
Summa bayan haka alhazai idan sun yi layya kenan, ko kuma bayan sun kammala aikin hajjinsu, an yi tsayuwar Arfa, an gama, washe gari an zo an yi jifa na farko, to sannan wannan ayat ta hau, liyaqdu tafasahum, sai a wannan lokacin sai su biya kuma dukkan, sai su gusar da dukkanin daudodinsu, domin a tafasu dauɗa kenan. Lokacin da wannan ayat ta sauka, waɗannan sahabban na gaban Annabi Qurayshawa ba su san tafasu ba. Luga ce ta Larabci, amma ta can cikin ƙauye na Laraba, idan suka tambaya aka ce musu al'ausaku kenan. Haka a wannan lokacin da aka gama jifa na farko, to a wannan lokacin sai su gusar da daudodinsu, sannan sun shigo rayuwa. Ka san maka fa sura ce irin ta mutuwa. Yo, sanda mamaci in ya mutu me za a fara masa? Wanka. In za ka shiga irami me za ka fara? Wanka. In aka yi masa wanka me za a sa masa? Farin kaya, likkafani. Kai ma da kayi wanka me za ka sa? Likkafani. Daga wannan lokacin mamaci idan ya mutu aka je aka aje shi, ba wanka, ba gusar da gashi, ba yanke farce, ba komai, ba wani kwalliya, ba komai, hakan kake kai ma. To idan aka gama jifa na ɗaya sai ka yi aski, sai ka yanke farce, sai ka yi wanka, sai ka sa turare, sai ka yi komai banda kaɗai kusantar mace. Ai ka dawo rayuwa kenan. Sannan ka fito daga waccan rayuwa ka shigo wata rayuwa. To haka za ka sai mutum ya komai a wannan lokacin, waliyufu nuzurahum, kuma sannan sai su cika bakancen da suka yi. Wanda duk ya bakancen cewa zan yanka kaza a ɗakin Allah, to ya zo ya yanka, kai ya fasa. Wal yatawafu bil baitil atiq, su yawaita dawafi a ɗaki na al atiqi.
Ba wal ya dufu ba, wal ya dawafu, akwai bambanci. Wal ya dufu su dawafi, wal ya dawafu su yawaita dawafi. Ana son ma'umraci ko mahaji ya yawaita dawafi in amkana. Yanzu ne dai abin kuma sai a hankali, sai a yi haƙuri kuma. Saboda yanzu idan ka je da harami ka shiga kai umra, in ka gama to da ka zo masauki ka cire haraminka ka sa riga ka koma ka ce za ka yi dawafi, to fa ba zai yiwu ba. Ba za a baka ka shiga ma kwata-kwata ɗakin Allah ba. To ka gani, in kana so ka shiga sai ka yi ƙarya. Kun san me ƙarya? Sai ka sake mai da haramin ka nuna wai kuma yanzu zan yi umra. Da sun ganka kamar sun ga mai umra ne sabo, ka kuma ka ga ba kai ba ne. To sai ka yi haka sannan za ka sake shiga. To a ba wani abu ba ne, ai abin da ya faru shine abin da suke yi din kuma ba lalle a hangi cewa aibi ba ne. Jama'a sun yawa. Yanzu in an ce da waɗanda suka shigo baƙi da za su yi umra ɗin gaba ɗaya da kuma waɗanda ba sun yi gama sun gama umrar tasu za a haɗu a cuɗanyi, wasu ma sai a mutu ai. Da masu ɗawafi na nafila da na farilla an za a ta haɗuwa, ai za ka ga abin akwai mashakka. Wataƙila shi yasa suka hana, sai a musu uzuri. Sai dai kai ka sa haramin ka shiga ka zauna ka zama akifina da ruka'i sujudi. To abin da yasa kuma ake cewa Allah ɗakin Allah albaitul atiki, Allah da kansa ya kira shi baitul atiki.
ذلك
Ɗaki imma ma'ana atiku na tsohon ɗaki, shine tsohon ɗaki da Allah ya fara ajewa a ƙasa, shi sai ya kira shi atiki. Ko kuma daga mu'taqi ne, abin kubutarwa. Ɗakin Allah an hare shi da yawa. Kuna daidai labarin Abrahata ya doshi sai ya rushe ɗakin Allah, amma Allah ya kuɓutar da shi, bai yadda ba. Wani ya faɗi wani abu a tarihi, irin masu faɗa tarihi, cewa a gaba ma akwai irin wannan aya a gaba. Don waɗanda suke kallon muna ta zuwa muna bautar nan har yanzu abin yana makare da su a nan, suna ganin watakila za su yi wani abu, amma ba su san ba za su iya wani abu ba a wurin. Allah yana nan, ɗaki ne abin ‘yantarwa, mai ‘yantar da shi kuma ba mutuwa ya ba, nan na daɗin shine na yanzu, wanda yake ganin ba haka ba ya zo ɗin. To
ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
zalika ai sha'anu zalikal mazkuri, lamarin yanda yake, yanda kuka ji kenan, yanda kuka ji haka ake son alhaji ya tabbata yayi. Da abin da kuka ji an ambata a baya, to haka abin yake, shine abin da ake nema a zo da shi. Tun daga kan wa izba wa ana li Ibrahima makanal baiti har zuwa nan, abin da duk kuka ji abin da za ku misalta kenan. Da haka ba a yin abin da a aiki ba na haji ba kaɗai, har na ibada haka kaɗai kaga ya cancanta ka bauta wa Allah da wani abin da ba ka da dalili kowane iri ne, ba a yin haka. Sai abin da ya ce a bauta masa, sai abin da ka fahimci cewa akwai shi a cikin tsarin yadda za a bauta masa ɗin. To wannan kuma ijtihadi daban, kaifiyar yadda za a yi bautan daban. Wannan duk kuwa Allah sai ya fahimtar da kowane gwargwadon basirarsa da fahimtarsa da nasin da yake na Alkur'ani ko nasi na hadisi. Allah ya ce wa man yu'azzim hurumatillahi, haƙiƙa wanda ya girmama abubuwan da Allah ya hana yi, ko kuma wanda ya girmama takalifullahi fil hajji, abubuwan da Allah ya kallafa ya ce ayi a haji, abubuwan da Allah yake so a yi a haji. To sai ka ga wasu suna da wahala, wasu kuma suna da sauƙi. To haɗa gaba ɗaya ya zama ka girmama su. Girmama kuma hurmatullahi shine zuwa da su yanda Allah yake so a yi. Ko mun wahala ka daure, dama da akwai wahala ɗin. Ba zan da za a yi ce ka gama aikin haji ba ka samu wahala ba kowane guda ɗaya. Babu. Yana daga cikin masu hikima ko malamai da suke cewa wasu abubuwa duk wanda ya maka musu a kansu, to in kana jin nauyinsa ka ce masa to, in kuma baka jin nauyinsa ka ce masa ba haka ba. Duk wanda bai taɓa haihuwa ba, matarsa ta haihu tana da ciki, ya dawo a ce an haihu, ya ce me aka samu, a ce ya mace aka samu, ya yi dariya ya ji daɗi.
Ce ne masa kai da ba haka ba ne. Namiji yake so, duk wanda duk ɗa namiji da bai taɓa haihu, wanda yake haihu mata da yawa, maza da yawa, sai ya zama yana son 'yan mace, amma bai taɓa haihuwa ba, za a yi masa za a haihu sai dai in cace yayi. Ai cacan mace za a haifa, namiji za a kace mace za a haifa, to sai ka sai a haifi mace dan ka ci cacar. Amma dai haka sai ka ga namiji yake so a yi. Idan ko aka ce masa mace ce, kaga ya ce kai ai dama ita na fi so, a'a kan ne waye. Saboda wata aya take cewa wa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. In aka yi musu albishir an haifi mace, sai fuskar su ta zama cewa ta yi bututuk, suna ɓoye bakin ciki. To wannan kenan. Haka kuma wanda yake da mace sama da ɗaya, biyu zuwa uku zuwa huɗu gaba ɗaya, kuma sai ya ce san da yake musu daidai da daidai ne duka su hudun, ba wanda tafi wani wanda yake so. To ce ne aka rama kalla malam ne ma, amma ba zai yiwu ba. Lan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ba za ku iya daidaita san soyayyarku ga matayenku ba ko kun yi kwaɗayin hakan. Sai dai kawai abin da zai faru, watakila wata lokacin ɓangaren girki ka ji ita ka fi so saboda girkin wannan, wata ɓangaren watakila karɓar baƙi ka ji ita ka fi so, haka kuma hakan ne sai ka ji tafi waccan a wajenka. Wata a ɓangaren wasu abubuwa na kyautatawa ya zama ita ka fi so ta waccan. Amma in aka haɗa majamu'a maki, in za a haɗa maki duka gaba ɗaya, to dole wata tafi wata. Ba za ka iya haɗa makin ka ce duk 50-50 ba ne ba, ko duk 100% ba ne, a'a, a duba shi ma bai yiwuwa. Kaji uku. Sai hajji. Mutum ya ce ya je hajji tun daga farkon hajjinsa, gidansa har fitarsa airport, har saukarsa, har mawasimul hajji duka yi, amma bai sha wahala ko ɗaya ba. Ce ne masa to sai an taɓa shi a wani wurin ko ya yake, saboda Allah ya ce wa tamilu asqalakum ila balagin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. To wannan shine. Da haka to ka daure, ka daure. Idan ka daure sai kai aikin da kake so, so kake yi Allah ya karɓa, ba wahala ba. Shi yasa wanda yake cikin aikin haji wani daban kace in ya ce zaka dawo baɗi kaɗan zaka samu ya ce kai to, amma da an dawo kuma sai yana buri ya koma. To
فهو خير عند ربي وأحلت لكم فهو خير لكم.
wa uhillat lakum wa man yu'azzim hurumatillahi, wanda ya girmama hurumatillahi, abubuwan da Allah ya girmama na takalifin hajji, fa huwa khairul lahu inda rabbi, wannan shi yafi alheri gare shi a wajen ubangijinsa.
نعم.
Wataƙila wahala kake sha musamman daga ranar da aka ce an bar Mina za a tafi Muzdalifa, Muzdalifa ai Arfa, Arfa Muzdalifa, Muzdalifa wurin jifa, ai a nan koya kake sai ka ji ba daɗi. To Allah ya ce in ka girmama wannan fa huwa khairul lahu inda rabbi, wanda yayi haka to wannan shi yafi alheri garinsa, amma a wurin ubangijinsa. Ko da kai wahala kake sha, kai a wurinka ai wahala ce, to amma a wurin Allah alheri ne a wurinka. Wa uhilal lakum bahimatul wa uhilal lakum lan'am, mun halatta muku dai dangogin ni'ima ku ci, illa ma yutla alaikum, sai dai abin da sani za mu karanta muku su na cikin suratul ma'ida kenan. Dabbobin ni'ima kamar yadda aka faɗi raƙumi da saniya da tinkiya da awaki, an halatta mana su, amma koyaya ma ta juya ta kai ta kawo an halatta mana su a'a. Shi sa aka ce illa ma yutla alaikum, sai dai abin da za a karanta muku. Yutla ɗin nan ma'anarsa sayutula shine can ciki suratul ma'ida da Allah ce hurrimat alaikumul maitatu. Idan akuya ta mutu duk da dabbar ni'ima ce sai ka ci mushe, an haramta maka, ka gani. Waddamu da jini an haramta, walhamul khinziri naman alhinzir an haramta, wa ma uhilla li ghairi llahi bi, da dabbar ni'ima ce amma aka yanka ta ba da sunan Allah ba, ba za a ci ba. Wal munkhaniqatu, da dabbar da aka makure aka shaƙe ta ta mutu, ba za a ci ba. Wal mauquzatu, da dabbar da aka sa sanda ba yanka ba aka make ta, ba za a ci ba. Wal wannan dihatu wal mutaraddiyatu, Da wadda ta gangaro daga dutse ta mutu ba za a ci ba. Wannan ɗihatu da dabbar da ƴan uwarta ta soke ta ta mutu ba za a ci ba. Sai Allah ce illa ma zakaitu, sai dai wadda aka yanka, ma'ana wadda aka yanka daga cikin waɗancan na kafin, a'a, kafin maganar wa ma uhilla li ghairi llahi bi, waɗannan istisna'in su ya komawa. Duk dabbar da aka yanka ta ba da sunan Allah ba, wannan ko ma ya ta yi ko me ta yi, ai bata mushe ce. Abin da ake nufi sai wanda kuka yanka da ta gangaro daga sama sai ta karkarkar amma da ranta lahiya, da ranta da sauran ranta sai ka yanka, kaga illa ma zakaitum kenan. Ko kuma da ɗaya ta soki ɗaya sai ya zama ta faɗi amma gashi da ranta da sauran ranta sai ka yanka, haka haka haka. To wannan shine illa ma zakaitum din. In an yanka zai ci, amma yanzu alhanzir ko an yanka a ci? Ai kaga illa ma zakaitum bai koma masa ba. To wannan shine illa ma zakaitum. Allah ya ce fajtanibur risa min al-awsani. Allah ya ce ku nisaci arrijisa, ku nisanci kazanta, shine bautar gunki. Domin mina din ba tabi'idiyya bace ba, bayaniya ce, tana nufin ku nisanci gunki kawai, bautar gunki. Domin inda tabi'idiyya ce sai a ce ku nisanci wani abu daga gunki, wasu gumakan kenan, wasu kuma kan ku nisance su. A'a, fajtanibur rijisa, ku nisanci kazanta. Kazanta ko shine bautar wani Allah. Min al-awsani shine daga bautawa gunki. Wajtanibu qawla zur, kuma ku nisaci qawla zuri, faɗin ƙarya. To wannan fa matsaya ce da ya kamata a tsaya mu yi kallo dan Allah, sahihin kallo da hankalinmu kuma zai tsaya a kansa. Ƙaular zuri ɗin nan shine abin da baka san an yi ba ka ƙage shi kai, ko kuma wani ya ƙage shi kai, kai ma ka faɗi abin da shi ma ya faɗa. Ƙaular zuri kenan. Ƙaular zuri ɗin nan a farko a cikin aya ta Ƙur'ani daga me sai aka ambace shi? Daga cewa kar ku bauti gunki sai kar ku faɗin ƙaular zuri. To ana gane ƙarfin hukunci yadda aka haɗa shi da ɗan uwansa. An gane? Wato munin faɗin ƙarya da ƙiran ƙarya, ƙaular zuri dai kusan daidai yake da waccan bautar gunki, shi sa aka haɗa su. Fajtanibu risa min al-awsani, sai aka ce wajtanibu ƙaular zuri. Shi yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kishingide, shi ala unabbiukum bi akbaril kaba'iri, bana ba ku labari ba daga mafi girman kabira, abinda Allah ya fi gani babba ne a laifi. Sahabbai suka ce ba mu ya rasulullahi. Sai ya ce ashirku billahi, shirka, haɗa Allah da wani auren bauta. Sai ya ce wa uququl walidaini, da saɓa wa mahaifa. Sai manzon Allah ya faɗi na uku, sai ya ce ala, sai da ya shela akan daidai nan ya ce wa ƙaulu zuri wa shahadatuhu, da faɗin ƙarya da kuma shaida akan ƙarya. Sai ya sake maimaitawa ala wa ƙaulu zuri wa shahadatuhu, ya sake maimaitawa ala wa ƙaulu zuri wa shahadatuhu. Sahabbai suka ce muka ji tausayin annabi da ya ta maimaitawa, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba. Muka ce ina ma annabi ya yi shiru inda saƙon ya isan mana. To kaga ai abu ya kai ya kawo. To abin da yasa nace mu tsaya a nan mai magana, wani lokaci muke na social media da wasu ba su gane masu suna cikin wannan laifin ba. Shi sa ya kamata a faɗar ka sani, in kai kamar kana sani. Haka kawai wani zai ƙirƙiri wani abu sai ya harbo cikin group, ko sharri ga wani, ko sharri ga wasu, ko kuma wani abu daban dai mummuna wanda yake illa ce ko ƙage, ya jeho a cikin group. In ya jeho sai me, kai ma sai ka ɗauka ka jefa. Kana jefa wannan abin, kayi ƙaulin zuri. Saboda shi wannan wanda ya jeho wannan abin, kai fa baka san shi ba, kawai ɗan group ne, baka da shi ma a contact ɗinka ma, sai dai kawai a group ɗin naku yake, amma kai baka da shi a contact ɗinka, baka san shi ba, baka san gaskiyarsa ba, baka san ƙaryarsa ba, baka san kirkinsa ba, baka san adalcinsa ba. Haka kawai ka yarda abin da ya faɗa har kana yaɗawa. Eh? To ka faɗa cikin wannan.
Zuri wa shahadatu, ka shaida. Saboda shi yanzu wanda ka aikawa daga nan kai wurin ka ɗin, shi wa ya aika masa? Ya san wancan ya aika? Kai ka aika masa, kai ka tura wannan abin, kai zuru ɗin. To da haka a kiyaya, a kiyaya yawo da irin waɗannan abubuwa. Kuma ma dama can Allah baya son yawo da abu suke munana, ba a son a yaɗa abu mummuna. Da haka idan an turo muku a gurub, wani ya turo mummunan abu, in kuna son ku yi abin kirki, ko da yake ina jin da yake fitinannu su ma masu WhatsApp ɗin da irin waɗannan su ma sharrin suke so. Ai ba a yanda in mutum ya turo abu a wurga masa abinsa ba, ko akwai? Ana yi? In ya wurgo ya gane ba a karɓa ba a wurga masa. Ana yi? A to ni ban iya ba inda ana yi ma. To ai sai ya gane ba a san irin wannan ba zai ƙara ba.
Mutanen su kuma sun karkata a nan mafiya yawan su shine illa.
To da haka da Allah ya kamata harkar nan wallahi Allah ya kiyaye mu. Kana sallarka, kana azuminka, kana zakkarka, kana sada zumuncinka, kana komai naka, in ba sa'a ba wannan hanyoyin da suka fito wanda suna da alheri suna da sharri na midiya, wallahi su za su kai wasu wuta, wallahi su za su kai wasu wuta. Kuma ba su san ma sun yi ba bare su istighfarin. Ka san yanzu in ka taka kafa ka je ka sha giya, ka je kai zina, ka je kai kaza, kai ka san ka saba wa Allah. In Allah ya jeho maka imani ka zo ka takura ka tuba ka bari, shikenan. To irin waɗannan abubuwan kai baka san ma kai zunubin ba, kai baka ganin ma kai zunubin, kaga illar su kenan. Sai ka tashi da Allah, ka tashi gaban Allah da su. To da Allah mu kiyaye. Lallai harkoki na midiya ana samun nasiho yanzu, ko karatuttukan nan da ake na malamai da waɗansu ba sai sun ɗau littafi sun je makaranta ba, suna samu. In ba haka ba watakila ma sai ka ga wani ba zai karatun ba ma, bai san ma komai ba. To wannan kaga alhairi ne ta wannan ɓangaren, amma sharri shine ta irin waɗannan bangarori kuma. To kai amma tun da kai ka san sharri ya bayyana gare ka daga alhairi, duk abin da yake sharri ne in aka jeho group ɗin naku, kai shugaban group ɗin ka yawwa na gano, to sai ka toshe shi. In ya sake wata namban ma ka sake toshe shi. In yi ƙara ya magana ka ce irin kaza kaza ne ba masu, ba shi kenan ba? To kaga ka gyara shi ma. To wannan shi yafi kyau. Don Allah a kiyaye wannan. Dan kullum abin da ake so a tsira gaba da al'umma ta Annabi Muhammad, in san kowa ne a ce yanda ake al'ummace, musulunce, a imanance, a tarayyance, a tare a runguda gaba ɗaya, ya zama cewa mun je wa Annabi Muhammad a musulunce. Me yafi daɗi da irin wannan? Wallahi ba abin da yafi daɗi ga irin wannan. Ka san mutum baka san shi ba, in ma baka san shi ba ka san shi a can. In kuma ka san shi a can, a wani an ƙara so, eh na ƙara so, alhamdulillah, a tafa shi a ji daɗi. Me yafi wannan? To.
حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Hunafa'a hali kaunikum, ku hujjajai da kuka je haji ɗakin Allah, ku zama hunafa'a waɗanda suke makarkata daga barin dukkan wani ɓata ko wani abu na zunubi ko wani abu na shirka. Shi yasa ma aka fassara cewa gaira mushriki na bi, ba masu shirka da Allah ba. Mutanen Makka da ce a jahilci in an je sai a ce labbaika lahumma labbaika, labbaika la sharika laka illa sharikan kana laka malakta huwa ma malaka. Kaji. Amsa wakka Allah, Allah baka da abokin tarayya sai dai dan abokin tarayyan nan naka wanda ka mallake shi ma, shi bai mallake ka ba, to Allah ba shi da shi. Sai Allah ce wa man yushrik billahi, duk wanda ya shirka wa Allah, ya haɗa Allah da wani auren bauta, to ya bijirar da kansa zuwa halaka irin wannan wadda Allah zai suranta ta yanzu ka ji. Yace faka annama kharra minas sama'i, kamar mutum ne ya faɗo daga sama. Mushriki yanda halakarsa take kamar mutum ne ya faɗo daga sama. Da ya faɗo daga sama fata khaddafa hudairu, sai tsuntsu ya fauce shi. Ya faɗo daga can sama mita kaza, Tsawon sama yana walagigitu, kuma sai wani babban tsuntsu ya kauce shi. In ba haka ba, au Tahawi bihin rihu, ko kuma iska guguwa ta magauta shi, ta kama shi, ta fyaɗa shi fi makanin, a wani wuri can sahiƙin mai nisa. Wannan shine wato kwatankwacin wanda ya shirka da Allah, halakarsa. Ka hango min mutum daga can inda jirgin sama ma yake, an sako shi ya taho, kaga ya halaka. To kafin ma haka a ce wani babban tsuntsu mai danƙi ya cafke shi, halaka kan halaka. In kuma ba shi ba, a ce iska wata guguwa a daidai tsakiya ta sake fauce shi, ta buga shi da ƙasa. To wannan shine kwatankwacin mai shirka. Wasu ka ce a'a, wannan misali ne ake yi ga mai imani da ya bar imaninsa. Imani shine sama, da aka ce kamar a faɗo daga sama, wanda yake yana mumini to shi a sama yake, shine sama ɗin, imaninsa shine sama. Idan ya bar imani to kafirci ƙasa kenan, kenan yayo ƙasa. To da yayo ƙasa, maimakon can da aka ce tsuntsu, sai ya zama san ransa. Duk wanda ya bar imani to san ransa, yadda ka san tsuntsun nan ya fauce wancan, haka san rai zai fauce mutum. San ranka ye nan da kai, ye nan da kai, ye nan da kai. In kuma ba haka ba, da aka ce ko kuma iska ta kame mutum ta buga shi, shaidan kenan, shaidan ya tawala gigi da kai. Duk wanda ya bar imani sahihi to zai zama kawai yana watan galili a rayuwa. Shine abin da ake nufi anan. Amma wanda yake mai imani, idan ma san rai ya zo, sai hasken Allah ya haska masa, ya ga san rai ne, ya ga ba daidai bane ba, sai ya kauce masa, don yana da haske na imani. Idan shaidan ya zo, sai hasken imani haska shi, ya ce ah, mutumin ne, ya ka gane a wannan mutumin ne, ba ni ba kai ai. To duk wanda yake da imani zaka same shi da nutsuwa. Kuma gaskiyar magana shine, wato akwai abin da shi yana samun mai imanin saboda raunin imanin nasa. Duk wanda wani abu daban na rayuwa ko wahala ko makamancin wannan ya sa shi zai bar hanya, to wannan kamar ya shiga wancan walagigi din ne. Har imaninka bai isa ya nuna maka Allah ne da ya yi ka duniya ya tsaye da kai a nan, shi ne ya kaddara maka wannan ba, to imaninka ya yi rauni malam, imaninka ya yi rauni. To idan kuka fada hannun shaidan ko son zuciya da irin wannan, to ka haɗu da kanka akwai wani shi sa wani yanzu ɗan abin kaɗan zai fara na kaucewa da ba daidai ba saboda ko wahala ko wani abu, daga wannan sai ya ƙara gaba fa, daga wannan sai ya ƙara gaba, to sai ya samu kansa inda bai zata ba. In ba sa ba har imanin ma sai a fasa. Allah kiyashe mu. Na'am.
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Zalik, lamarin haka yake. Wa man yu'azzim sha'airallahi, wanda duk yake girmama wuraren da Allah ya girmama, su ne sha'airallahi, wurin da Allah ya sa na ibada wanda ya ce a girmama su, ya ce fa innaha, lalle wannan girmama wuraren da Allah ya ce a girmama, min taqwal qulubi, yana daga cikin tsoron Allah na zuci, ba na gaɓoɓi ba. Wuraren da suke sha'airun lahi a aikin hajji ina ne? Duk wani motsi da Alhaji zai yi sha'airun lahi ne, ɗawafi sha'ira ne, sa'ayi sha'ira ne, tsayuwar Arfa sha'ira ce, duk waɗannan motsin duk sha'ira ne. To ya girmama su yake? Ka yi su cikin farin ciki, ka yi su da shauƙin Ubangijinka ne yake kiranka da ka yi su, ka yi su daidai yadda aka ce ka yi su, ka girmama su. Kuma abin da yasa ake cewa Allah yake kiran a girmama, saboda akwai wasu abubuwan da ba su haɗu sun yi daidai da hankali ba. In hankali ne a hankalce sai ka ga to me kake yi a nan, me kake yanzu? In ka ga yaro ya ɗauki dutse yana ta jifa, ya ce wasa yake, to kai kuma a nan fa ka kai kuma ibada kake, sha'ira ce ce aka kai, amma ka ɗauki zifa sai kai saiti, kai saiti don ka samu cul ka jefa. To haka Allah ya ce ka yi, sha'ira kenan. To girmama ta wannan, kaka kalle shi kamar jifa ne. Wasu wuraren a ce gudu ake so ka yi, ka ɗan tattaka haka, duk sha'ira ce. To da haka girmama dai abin da Allah ya ce a girmama, to wannan min taqwal qulub, Yana daga cikin tsoron Allah, tsoron Allah ma na zuci. Shi Allah ba ruwansa da tsoron Allah, tsoronsa na fili. A wannan jama'a kake nuna. Idan ka nuna yanzu ko aikin hajjin ne, ka zo kana yin tsab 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 tsab, ka zo kana komai kirkirkir, amma zuciyarka ba Allah ne a zuciyarka ba. To ta wace ta kawace wannan? Ta mutane, ba ta zuci bace ba, ta kawal kulubi bace ba. An gane? Yanzu haka misali ka taho da wani uban gidanka ne da yake so ya ga ka iya aikin, ka iya aikin. To duk wannan da kake yi Allah yana kallon ka. Kaga ba tsoron Allah ba ne, ba da tsoron Allah ba ne, dan uban gidanka ya gane ka iya ne. An gane? Ko ka zo ka ja, kana jan sa addu'a, kai baka yi niyyar yin addu'a ba. Amma tunda shi bai iya ba kuma shine oga, sai ka ja masa. To ai kaga da niyyar ja masa kake, shi Allah ya sani ya gani. Kai in kai kadai ne kai ba za ka yi ba. To dai ala ayi halin dai Allah ya gama da bayi saboda kawai sanin zuciyarsu da suke yake. Shi yasa mu bayi kuma wasu suke gamawa da bayi. Wani ya zo yana akramaka Allah, amma kuma Allah ya kiyaye ne. Inda zaka san abin da yake zuciyarsa yana akramaka Allah wannan saka ba zaka kaman gare shi. Ai saboda wato mummu wata ya zo ya ɗau hoton wani abu naka ne ma daban. Ba gaisuwar kirki bace ba, wani abu ne daban. To da ka san zuciyar take ka amsa shi kama ka yi ma, sai dai kuma kawai kai hali irin na annabawa, ka sani ko ka sanin ka ƙyale shi. To
لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق.
Lakum fiha manafi'u, an koma wa sha'ira ɗin can, abubuwa da suke yana daga cikin sha'ira, abubuwan da ake yankawa na hadaya ko kuma abubuwa da ake yankawa na ibada wadda mutum ya yi. In kai kirani kana da yanka a kanka. Haka nan in kai tamattu'i kana da yanka a kanka. To waɗannan abin da dabbobin da aka koro dan yanka na hadaya ko wannan na yanka na ibada wannan, to kuna da amfani da su, kuna iya amfani da su. Amma ila ajalin musamman, zuwa wani wuri inda nan ne aka ambata za a yanka su. Ma'ana idan aka koro hadaya da yanzu dai duk kowa in ya je aya can yake siyan hadaya, a can zaka sai dabba. Amma da can wanda duk ya taho daga inda ya taho sai ya koro dabbar da zai ko ta kyauta ko kuma ta nusuki da zai yi, ta ibada da zai yi. To wannan dabbar da ka koro, Allah ya ce an muku izini kuna iya amfani da ita ko ku hau, tunda tun a wannan lokacin ka tabbatar da dabbar ai ta ibada ce. To kakka ce ba za ku hau ba, kakku ce ba za ka yi amfani da nono ba idan ana iya tatsan nononta. Duk dai abin da yake na amfani, lakum fiha manafi'u, kuna iya amfani da shi ila ajalin musamman, zuwa wani ajali abin ambato. Shine ina inda za a yanka kenan. Shi yasa ya ce summa mahilluha, sannan makana hilliha, makana hilli nahariha, inda aka halatta a yanka ta shine ilal baitul atiqi. Sai an kai su baitul atiqi sannan za a yanka. To lalle sai an je gindin Ka'aba za a yanka? A'a, duk gewayen gaba ɗaya shashin harami dukkaninsu nan wurin yanka ne, haka annabi ya ce. Makka gaba ɗayanta manharun wurin yanka ne, Mina dukkaninta manharun wurin yanka ne. Saboda haka in an kai nan sai a yanka. To
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين.
Wali kulli ummatin, Allah ya ce na ga kowace al'umma da muka yi a baya, Allah ya ce kowace al'umma ja'alna man sakan, mun sanya musu irin wurin bautarsu ko irin kalar bautarsu, ko kuma mun sanya musu irin wannan bautar ta yanka da aka yi magana a baya. Su ma sun ji daga bakin annabawansu irin waɗannan, irin wannan ibadar suna yin ta, kowace mun sa mata tata, illa iyaka kaifiya daban, a ina za a yanka, kuma su ma can irin inda za su yanka daban, ba kamar nan da aka ce a Maka za a yanka ba. Kowace al'umma mun sanya mata irin ibadar da za ta yi wajen ibadarta.
Mun sanya musu haka ne liyazkuru smallahi ala ma razaqahum, dan su ambaci Allah a bisa abin da Allah ya azurta su da shi min bahimatul an'ami, daga ainihin dabbobin ni'ima. Sanda zaka yanka ka gane wannan Allah ya baka ita, ya ni'imta ka da ita ne, ya maka izini da ka yanka ta. Wannan shari'a ce, kowace al'umma haka shari'a take. Amma ilahukum ilahun wahid, da wanda ya sa a waccan shari'ar ai haka, a wata shari'ar ai haka, da wannan shari'ar ai haka, duk ilahun wahidu, ubangijin ɗaya ne, amma ya aiko annabawa da shari'a daban-daban. To kowace ɗin ko da shari'ar daban-daban ce, akwai irin wannan ibadar a kowace shari'ar. Shine abin da aya take faɗa. Amma ubangijin dai ɗaya ne. Idan ko ubangiji ya zama ɗaya, to falahu asali aslimu, ashe ko lalle sai ya zama gare shi kadai za ku sallama, za ku miƙa wuya. Akwai bambanci fa da fa aslimu lahu da kuma falahu aslimu. Idan Allah ya ce falahu aslimu, to tunda Allah wahidu ne ubangijinku, to ku sallama masa. To kuma a watakil kwa iya sauraron za a ce kuma ku sake sallama wa wani bayan shi. Amma in ka ce falahu aslimu, shi kadai ne abin wanda za ku sallama, tun a nan an rufe, ka rufe ƙofa. Daka bayi Allah yake kiransu lalle shi kadai za su sallamawa. Wallahi wannan magana tana da ƙarfi, tana da ƙwari. Ka bincika ka ga shi kadai din ka sallamawa? Eh, binciki kanka, kowa ya binciki kansa. Allah ya ce lahu, gare shi kadai za ku sallama bayi. To hakan ko hakan take a wurinka? Gare shi kadai ka sallama? Sai dai ko mu zo mu duba me sallamawar. Me sallamawar? Hatta ka ga din shi kadai ka sallama ko ba shi kadai ba. To sallamawar daraja daraja ce. Akwai daraja ta farko wadda ita dole ce, shine ka sallama masa a cikin maganarsa, ba ka da komai sai bi. Ka sallama a cikin umarninsa, ka sallama a cikin haninsa. Ka ji wannan? Ka sallama a cikin abin da duk manzansa ya tabbata manzansa haka ya ce ka yi, ka sallama. Dan idan ka ji annabi ya ce a yi ga hukunci, ka ji da ɗan wani ƙaiƙayi bai maka ba, to baka da imani. La yuminuna fala wa rabbika la yuminuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu. Kaji fa, sai sun sallama. Sallamawa ma Allah ce tasliman, matuƙa wurin sallamawa. To waɗannan su ne sallama ta dole. Abinda Allah ya fito daga Allah kai da wuya daidai ne. Abinda ya fito daga manzan Allah ka ce daidai, yi ma daɗi ko bai ma daɗi ba. To wannan shine sallamawa ta farko da ake neman kowane bawa da ita. To daga nan kuma akwai sallamawa ta taraki. Bayan ka yi wannan, akwai kuma sallamawa Allah ta taraki, wanda kuma a nan kowa zai yi ta ne gwargwadon yanda yake da taraki a imaninsa da ihsaninsa. In dai har Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu, bayan kamar yadda aka faɗa ya karya gunkuna, ya yi duk abin da ya yi, amma iz qala lahu rabbuhu aslim. A sannan bayan wannan Allah ya ce mata shi sallama. To wace sallama ce? Kai ka san ko ba wannan bace. Annabin Allah yana tsaye kan amrullahi da nahayullahi. To aslim, ka sake miƙa wuya ya annabin Allah Annabi Ibrahim. Qala aslamtu li rabbil alamin. Sallama irin ta Annabi Ibrahim. To an ce sallamawar tana cikin irin yanda ɗansa wanda yake ya shiga ransa da kyau, amma an ce tafi ka yanka shi, ya tafi zai yanka shi. Sallamawa ce wannan. Abubuwa daban-daban sun faru, duk sallamawa ne waɗannan. To haka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya sallamawa lamarin Allah, ba shi da duk abin da aka zo kawai Allah ne a gabansa ya sallama. Allazina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhashawhum. Aka ce annabi, yanda kuke yan tsoro ɗin nan, ai ga rundunoni nan na yaƙi na kafirai sun taso muku, ya kamata ku ji tsoro. Wai shi da nasiha yake yi. Qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbiyallahu, Allah na sallamawa shine ni'mal wakilu. Su zo. Ai sallamawa Allah wani abu ne mala. To sallamawa Allah, mutum ya sallamawa Allah cikin kaddarar da ya kaddara masa, kaga nan ai taraki ne. Bayan ka sallama a cikin amru da nahayu, To kuma Allah ya ɗora ma abin da ya ɗora maka, ka sallama, wannan ma taslimi ne. Ko kana ganin akwai wanda zai ɗora maka ba shi ba? To shi sa nace kowa ya bance irin tasa sallamawar. In kana da waige-waige wani shi zai iya maka, ko wani shi ne zai taimake ka, baka sallama irin wannan sallama wadda ake nema mai kyau ba. Ka dai sallama ta imani, amma ta taraki ka faɗi. Abin da ake so, masoyi kaga ba zai iya maka komai ba wanda zai taimake ka, ko mun san da yake maka. Maƙiyi kaga ba zai iya cutar da kai da komai ba, shine ka sallama wa Allah. Wani daga cikin bayin Allah, wani ya bi shi ya ce yana so da Allah ya ga irin bautarsa da yake wa Allah, dan yana ba shi ƙaye irin sulukinsa. Sai ya bi shi, sai ya ga duk tsarukan da yake tafiya bai ga wani abin da ba abin nan ba, sai wani abu guda ɗaya. Ya masa tambaya a kai, sai ya ce eh, abin da ya sa na dubi duniya gaba ɗaya da mutanen da suke tare da ni, na ga mutum biyu ne ba na uku, kuma kai ma hakan ne. Duk wanda kake tare da shi ɗayan biyu ne, ko maƙiyi ko masoyi, sai wa? Ko maƙiyinka ko masoyinka. Ya ce sai na duba na ga maƙiyina da ya kamata in firgice da shi, in tsorata da shi, sai na duba sai na ga idan da dukkan duniya za a ce maƙiyana ne, sai ya zama Allah bai kaddara su iya cutata ba, ba za su iya cutata da komai ba. Sai na ce a aikin wofi, sai na zubar da su gaba ɗaya banda maƙiyin ma. A to ai saboda ba wanda zai iya min komai, to me yanzu tsaya in ɓata kaina ga wani wanda shi ga ina ta wani kaza, me zai mun? To ba abin da zai mun. Sai na jiyo sai na ce to bari in rungo sai masoya. Da duba masoya kuma sai na duba sai na ga dukkan wani wanda yake so na ba zai iya amfana ta da farce ba sai abin da Allah ya yarda amfana. Sai na ce au, ashe kai ma shirman ne. Sai na zubar da kowa, yace sai na kama Allah. Kowa kawai abokin mu'amala ce haka ta sama sama haka, amma ba na kallon sa da tasiri. Shi masoyi zai mun wani abin da ba shi ne Allah ya kaddara mun ba. Kai maƙiyi ba na kallon ka a matsayin zaka yi mun abin da zaka cutar da ni da abin da Allah bai kaddara mun ba. To wannan baka ji sallama ba? To kai irin haka ko kuma ka tafi ma gaba da haka.
وبشر المخبتين.
Wa bashiril mukhbitina, Allah ya ce kayi albishir ga almukhbitina, su ne wanda suke kaskantar da kai, sun yi sabo su kamar sun mutu saboda kaskantar da kai ga Allah, sun bi Allah ma kamar sun mutu saboda kunya cewa an karɓa ko ba a karɓa ba, na yi daidai ko ban yi daidai ba, haka. To wannan shine mukhbiti. Shi mukhbiti shi sa duk wanda yake yin ko da'awa ce kaga yana homa akan kira zuwa ga Allah da yake, ba mukhbiti ba ne ba. Wanda yake ibada yana kuma kankantar da kai a cikin wannan ibadar da yake yi, wannan shine mukhbiti, ba ya homa ya cika baki ba. An gane? To lallai wannan shi ma ikhbati daraja ce wadda ba kowa ne yake hawa kanta ba. Mai kuɗi da zai zama gashi yana bayarwa yana yi saboda Allah, amma idan an zo waɗanda zai ba ɗin kuma su zama su abokansa ne. Ko ya yake mutum bai kai shi ba, amma ya jawo shi ya zama aboki, da shi zai ci abinci, da shi zai sha abin sha, shi zai zauna shimfiɗarsa. Wannan ya zama mai mukhbiti. Sarki ya zama yana tare da fadawansa, yana cikin abu. Duk tsarin al'ada da aka tsatsara dole ne sai an tsara wani abu, wani abu a sassauta. Ka zama mukhbiti. Kowa ba a ce wai an ɗauke wani hula ba, kai ya zama mukhbiti. To mukhbitai waɗanda ɗinnan Allah yake faɗa, sai Allah ya ce wa Annabi Muhammadu yi musu albishir. To amma Allah da kansa ma zai faɗi mukhbitai ɗin a aya ta gaba insha Allah. Dan ayar da zamu shiga siffofin mukhbitai ɗin ne.
Alhamdulillah. Tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan azumin Ramadana kwana na huɗu kenan, zama na huɗu kenan, wanda shehin malamin nan namu wato Sheikh Dr. Nasidi Abubakar Goron Dutse ya gabatar. Allah ya saka wa shehi da alkhairi da irin wannan namijin ƙoƙari da yake yi. Sannan mu ma mabiya a Ubangiji Allah Ubangiji ya bamu ikon aiki da abin da muka ji malam ya karantar da mu daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku Karatuttukan malamai daban-daban, tare da ci gaba da kawo muku tafsiran Alƙur'ani mai girma a wannan wata na Ramadana mai albarka na wannan shekara ta 2024. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.